Kallonsa ne ya zuba min harara. Babu shiri na ɗauke idanuwa na na zauna kamar yadda ya buƙata a lallausar kujerar tasa. Dariya na zo min a cikin raina don ni mamakin yadda ya iya harara wa mutane nake, sai ka ce wani mace. Da ƙyar na iya riƙe dariyar da ke ta son fallasa na kasa flash ɗin a jiki. Duk abin da nake yana tsaye ne a kaina har na kunna bidiyo ɗin. Har ya kai ƙarshe ya sake komawa baya bai ce komai ba. Ganin mun maimaita yi sau uku yake magana, sai na jiyo don in ga koma dai ni kaɗai nake kallon. Mamaki ya kama ni ganin sa tsaye a bayana, hannayensa duka biyu cikin aljihun wandonsa. Idanuwansa akan kwamfuta, alamar duka yana kallon su. "Idan kin gama kallon na sai ki nuna inda baki gane ba," ya faɗa ƙasa ƙasa kamar wani mai tsoron ajisa. Fuska na kumbura tare da ɗauke kaina. A raina na ce, "Kaiwa ma ya kai ka iya kallon mutane?" Hannuna na ɗaura saman mouse ɗin, na yi zooming daidai wajen mai faci, ina faɗin, "Akan mai facin nan ne dama kamar akwai alamar tambaya dangane da shi." Don kasa karasa maganar ne saboda kusancin da muka samu a dalilin rankwafowar da ya yi, har muna jin saukar numfashin junanmu. Ya ɗora hannun hagunsa saman tebul ɗin, na damar ko saman nawa da ke kan mouse. Da sauri na runtse idanuwa na tare da yin azamar janye hannuna da ke ƙasan nasa saboda wani mugun harbawa da zuciya ta ce. Bai ce komai ba shi kam, ko a jikinsa, sai ma ƙoƙarin mai da bidiyon slowly da ya. Na yi matuƙar takura da tsorata da wannan kusancin namu da ya matuƙar yawa, har ta kai jikina ya fara rawa, idanuwa na suka ciko da kwalla. Sun bana fahimtar bayanin da yake min ma, don sama sama nake jin sautin muryarsa. Jawad da duk abin da yake akan sani ya yi sa ya jiyo yana kallon ta, ta rumtsa idanu, zufa duk ta tsatsafo mata a goshi tamkar babu AC a ofis ɗin. "Ham," ya faɗa a can ƙasan maƙoshi. Ya janye jikinsa. A mamakinsa sai ya ji ta sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi. Hawaye sun silalo saman kumatunta. Saurin ɗauke kanta kansa yi tamkar bai gani ba. Har bigewa nake da shi wajen rawar jikin miƙewa daga kujerar jin ya matsa. Na goge hawayen da ke bin kumatuna ba tare da na bari ya gani ba. Gefen teburin na koma na tsaya, kaina a ƙasa, na ce, "Saba rana kawai na je can da shi sai na ƙarasa tattara bayanan." Jawad da har yanzu yake binta da kallo ya ɗan lumshe idanu ya buɗe yana ƙoƙarin danna dariyar da ke son kwafce masa. Murya a daƙile ya ce, "Bar shi zan ƙarasa, ɗauka wannan files ɗin ki kai ma Hafiz, zuwa an jima ki dawo za mu fita." Ba wani fahimtar sa nake ba, kai kawai na ɗaga masa, na ɗiba files ɗin na fice cikin sassarfa. A raina banda takaici babu abin da nake ji. Me yasa halin mazan wannan zamanin kusan duk ɗaya ne? Burinsa kawai su taɓa macen da ba muharramarsa ba a matsayin wayewa. Ashe shi ma mutumin nan haka yake, ban sani ba. Ai kam na daina sakar masa fuska wallahi, na faɗa a fili cike da takaici. Ƙarfe 2 muka fita cin abinci ni da Ummi. Sai da muka gama ne ƙoƙarin biya, sai na gama kuɗin da ke jakar tawa ba za su isa ba. Kusan ko da yaushe Ummi ke biya mana in har ba da yaya Kasim muka zo ba. Sai na ga da kunya hakan ta ci gaba da faruwa. Ai ATM ɗina na shiga lalube don na ba su su cire, amma sai shi ma ɗin ban gansa ba. Gabana ne ya shiga faɗuwa don dama shi kaɗai ba duk cards ɗina ba sa ciki kenan, tunda a tare nake ajiye su waje guda, kuma ina da tabbacin ita ce jakar da na san na fita da ita daga gida last. Wai me yake ta lalube haka ne kamar wata makauniya? Ummi da ke shan ruwa ta faɗa bayan ta ijiye kofin. Guntun tsaki na ja ina mai bata amsa da, "Ai na ma fa makauniya yau Ummi, wallahi ban ga duk cards ɗina ba, kuma ina da tabbacin a nan ciki suke." Tasowa tai tana baya taɓa ni, sai dai kuma fa da gaske babu ɗin. Hankali na yayi matuƙar tashi. "Ummi, na shiga uku, a ina na jefar ni kam?" "Bili, ba zan sani ba, amma na san baki da mantuwa. Yaushe ne rabonki da su?" "Ummi, a ranar Lahadi fa da hannuna na saka su cikin nan da zan fita." Ta ce, "Ai da sauƙi ma, ki tuna ranar ina da ina kika je, tunda kin tabbatar a ciki suke." Zama ne ido na cike da kwalla ina tunano dukkan abin da ya wakana a wannan yinin. Da sauri na kalli Ummi. "Ummi, idan ma har yardawa ne to ba zai wuce waje biyu ba wallahi." Ummi ta ce, "Ina da ina ne?" "Salon da wani garden, amma bara na bincika a salon ɗin don ina da namban ma'aikaciyar su ɗaya." Ummi ta biya kuɗin muka fito a wajen. Sai da muka koma ofis sannan na yi kiran namban da na yi saving da Ladies Mirror. Bugu biyu kuwa aka ɗaga. Bayan mun gaisa ce, "Dan Allah ki yi haƙuri, na kira ki maybe ba a lokacin da ya dace ba." Daga can ta yi dariya da faɗin, "La, babu komai." Na ce, "Okay, na gode. Ranar da na zo wajen nan naku ina tunanin na yarda wallet ɗina, sam hankali na bai kai ba sai yanzu. Ina fatan a nan na yarda ɗin." Sai ɗan jimu na wasu sakanni kafin ta ce, "Eh, tabbas a nan kika yarda, amma ba ta wajen mu, tana masarauta wajen sa'anta Amatul Rahama. Dama sun bar sako akan idan kin zo nema a baki card ɗinsu. Yanzu yaya za a yi kenan?" Wani sanyi na ji ya ratsa ni, na sauke numfashi da cewa, "Babu damuwa, idan na tashi aiki zan biyo na amsa. Na gode sosai." Ta amsa da, "Babu damuwa, sai kin zo." Bayan mun kashe wayar ne na faɗa ma Ummi duk yanda muka yi. Daga ni har ita mamaki muke ta yi na cewar wallet ɗin na masarauta.
Ban samu kiran bas ba kamar yadda ya ce za mu fita har lokacin tashi yayi. Zuwa ne na sanar ma yaya Kasim ya wuce gida, ni za mu je ni da Ummi wajen wanke kai. Yanzu ma da damuwa na iske sa, don haka bai wani jamin zancen ba, ya ce mu haɗu a gida. Ni dai al'amarin nasa sake ɗaure min kai. Yanzu ma har muka isa Ladies Miro ban bar mamakin wannan canjin nasa ba. Sosai Ummi ta rikice da haɗuwar wajen, har da makanta alƙawarin zuwa wannan weekend ɗin su mata aiki. Ba mu sha wata wahala ba muka samu wadda na kira ɗin, ta bani kat ɗin da suka bari. Ba mu daɗe ba muka fito don magariba ta gabato. Ummi ta ajiye ni a gida ta wuce. Ko da na shiga sai na iske an sallamo Anti Shahu da falon cike da dangin Momi da suka zo duba ta. Ni dai na gaishe su, ita ma ne mata yaya jiki na wuce, saboda a rayuwata na tsani kallon wulakanci. So kuma na ga alamar in dai ba nasu ba to kowa banza ne. Wanka na fara yi har da wankan tsarki saboda bakona ya gudu. Na fito na gabatar da sallar magariba ne a jika. Ina zaune a wajen har aka kira isha'i. Har lokacin ina jiyo hayaniyar yar gidan su Momi. Duk da yunwar da nake ji sai na zaɓi haƙura na kwanta a haka. Dan kayan makulashin da yaya Kasim ke yawan siya min nakan ijiye a ɗaki su na zamanci. Gefe guda kuma ina ƙoƙarin kiran numban jikin katin da aka bani. Sai da ta kusa tsinkewa aka ɗaga. Mun yi gaisuwa da wadda ta ɗaga ɗin a watance, duk da ban san wace ce ba. Kafin na mata bayanin kaina, na yi mamakin yadda ta yi saurin ganewa. Kai tsaye ta ce na tura mata adres ɗin inda nake, kawai za su zo su kawo min har gida. Sosai na ƙara mamaki da jinjina kyakkyawar tarbiyyar su gaskiya. San ba su da girman kai, tamkar ba waɗanda suka fito daga babban gida ba. Godiya ne mata muka yi sallama. Ban zauna ɓata lokaci ba na tura mata namba don ina da buƙatar kat ɗina su dawo hannuna da gaggawa. Jin gidan ya yi shiru ya sa na miƙe don fitar motoci da na ji ya bani tabbacin duk sun wuce. Ƙaramin hijab na saka saman wando da riga kayan barci na kalar ruwan hoda na fito. Wata irin muguwar yunwa nake ji wallahi. Rabona da abinci tun wanda muka ci da Ummi da rana. Babu kowa a falon, duk sun tafi. Na wuce kicin hankali na kwance. Plate kawai na gani zube wanda suka ci abinci. Sai dai babu komai a kulolin, duk an cinye. Cike da haushi na fara ƙoƙarin ɗora noodles. Dan ba zan iya haƙurin kwanciya ban ci komai ba. Nan da nan na kammala dafawa na fito, mamaki ya fama ni jin ƙamshin turaren da ban yi zato ba. Zuciyata sai harbawa take da sauri da sauri. Waige waige na shiga yi a falon, sai ko ido na ya sauka akan wanda zuciyar tawa ke raya min. Tsaye yake dafe da karfen benen da ke falon, waya akan kunnensa. Kamar ko da yaushe ƙananan kaya ne a jikinsa. Ido cikin ido muka kalli juna, ne azamar janya nawa ina danke plate ɗin Indomie ɗina da ke ta tururi. Ina ji a jikina har yanzu kallo na yake. Hakan sai ya haifar min da tafiya a hankali kamar wata hawainiya. Har na shige lungun ɗakin mu ni da Anti Amila. Jawad da ya kasa ɗauke idanuwansa akan ta har sai da ta shige, sannan ya sauke ajiyar zuciya yana lumshe ido da cije lips ɗinsa na ƙasa, sannan ya ci gaba da wayarsa. Bai wani jima ba suka yi sallama ya maida wayar aljihu, idanuwansa akan lungun da fili ta shiga. Cike da kasalar da ta saukar masa yanzu nan ya haye saman ya koma wajen Sida da Alhaji Baba da Uncle Nasir da suka zo tare suke tattaunawa. Ban kawo komai a raina ba dangane da ganin bas gidanmu, tunda ai dama yayi mata alƙawarin zuwa, sannan kuma ga Anti Shahuda ta dawo gida ita ma. Abinci na ci hankali kwance, na burush na kwanta domin na huta ma raina. Allah ya dare. Washe gari safiyar Alhamis ko da na tashi sai na ci karo da abubuwa uku na farin ciki sun same mu. Na farko, samun sauƙin Anti Shahuda da har aka sallamo daga asibiti a daren jiya. Na biyu, maganar aurenta da wasu bayan an sha gumurzu ya amince da kyar saboda saka baki da kakansa ya a maganar. Na uku, tsaye da maganar aure na da yaya Kasim bayan da ya je wajen dangin mahaifina ya same su. Ashe a jiya da rana an tsaye da auren mu rana ɗaya da su Anti Shahuda bayan sallah karama da sati 2. Ko ba komai na samu kwanciyar hankali da natsuwar zuciya, dan ni kan abubuwan da ke faruwa na wannan lokacin suna matuƙar tsorata ni da saka ni firgici. Ban ƙara tabbatar da ina son yayi Kasim ba sai da aka tsaye da ranar auren nan namu. Shi kansa wani sake lallaɓa ni yake da ji da ni a yau. Dukkan abin da zai saka a gidansa kuma sanda muke tafiya wajen aiki ya nemi shawarata. Haka ma kayan lefe sai da ya ce na faɗi duk abin da nake buƙata. Ni dai kunya ce ta kama ni ce kawai na bashi zaɓi. Sai dai abu mafi bani mamaki su ne jama'ar gidan, musamman mamomi, ko da ta ban taɓa tunanin za ta goyi bayan aure na da yaya Kasim ba. Amma sai gashi ko da a fuska bata nuna komai ba. Sai ma shirye-shiryen gagarumin biki take na nuna masa'a akan babban ɗanta namiji da za ta fara aurarwa. Yaya Salman ne kawai da Anta Amala sun shafe ma idanuwansu toka suna ƙara faɗaɗa hantara ta da muguwar tsana akan ban cancanci zama matar ɗan uwansa ba. Ƙiri-ƙiri suke nuna hakan babu ko kara a wannan safiya. Su da dai ba su tsawatar masa ba, sannan ba su goya masa bayansa ba. Yaya Kasim ne dai fa Da ya yi kansu da masifa har sai da na roƙe su yi haƙuri kafin ya shiru muka fito. Tamni dai lamarinsa bai ɓata rai. Alhamdulillah, tunda wanda zan zauna da shi yana sona, sannan iyayensa ma suna sona, don su ƙannansa sun ce ba sa yi miye a ciki. A dangi ma dai akwai 'yan adawa, don har da Inna Zainabu faɗa ta ta madat akan haɗa na aure da ɗansa da ya, kamar yadda Anta Amala take faɗa min cikin gori da tsana, wai a cewar Inna Zainabu duk 'ya'yan manyan mutane masu kuɗi abokan Dat Asim ya rasa wadda zai so sai ni. Haka ta yi ta jaraba tamkar ita ce ta haifi Dat ko yaya Kasim ɗin. Duk wanda ya kalle ni a ofis yau ya san ban da wata damuwa tattare da ni, don waɗanda ma suke faɗin ba sa ganin dariya ta yau sun gani har ma da haƙorana. Sai dai abin da ya ɗaura kaina da mamaki, rai a ɓaci na gabas yau, don ko da na kai masa saƙo ofis bai ko amsa gaisuwa ta ba bayan sallama, sannan har na fito bai ce da ni uffan ba. Idanuwansa jajir, haka ma jijiyar kansa duk sun yi ruɗu-ruɗu. Duk sai na ji babu daɗi, don ko ba komai ni ma ranar da na ciwon mara ya bani kulawa da nuna damuwarsa a kaina. Da alama kuma yau shi ma bai da lafiya ne. Kasa zama ne waje guda, na koma ofis ɗinsa. Wai na ji me ke damunsa, ku ji ƙarfin hali irin nawa. To ai ko don bai jiyo ta ba da daɗi. Dan fatatako ne tamkar zai gaggalla min maruka. Allah dai ya taimake ni na gudu. A ƙofar ofis ɗin muka ci karo da Gimba kamar a rikice yake. Ni dai na bashi hanya ya shige, ko gaisuwa ba mai ba. Sauka ne kasa abina ina kunkune, ban sake bi ta kansa ba har aka tashi aiki kuwa. Sai a wajen Ummi nake jin gulmar wai ta ga bas ya fita ɗazu zan saba ta kamar zai tashi sama. Ban kula ta ba ita da zancen nata, don haushinsa nake ji akan abin da ya min ɗazu. Mamaki ya matuƙar kama da muka isa gida na iska an tasha hudar da ta kwana biyu a asibiti rai a hannun Allah zaune suna hira mai nuni da tsare-tsaren biki. A raina an ce dama ciwon so ke damunta, ashe ta samu yanzu kun ga ta miƙe har da tsara biki kamar wani auren farko. Na ƙara zancen cike da takaicin da ban san dalilinsa ba ne ba. Ko da ni sallama ba su amsa min ba sai Momi kaɗai. Samun sannan mu ita kaɗai ta yi min haka ma amsa gaisuwa ta. Jikina duk sai yayi sanyi, na wuce su kwalla na cika min idanu. Na san dole ne sai na sake ɗaura ɗamarar haƙuri kam, dan matsalolin da masu suka fi haka za su biyo baya akan aure na da yaya Kasim. Har ni wanka na fito, hawaye ba su daina gudu a idanuwa na ba. Bayan sallar isha'i sai ma na ji gidan tsit. Ko da na leko iska ne duk su fita suka yi. Daga ni sai yaya Kasim da na iske a dining table yana cin abinci. Aka bari gidan da alama zama ne muka ci tare muna yar hira. Bayan mun kammala ya fita sashen sa, ni kuma na koma ɗaki ne shirin kwanciya don barci nake ji, kuma ina kwance har 9 na dare. Barcin bai ɗauke ni ba, ban kuma ji motsin dawowar su Momi ba. Sai na ji wani tsoro na shiga ta a hankali. Addu'a ne na kwanta ina fatan barci ya ɗauke ni mai nauyi ko zan samu natsuwa. Ubangiji kuwa sai ya amsa roƙo na, barcin ya gaba da ni babu zato. Inna lillahi na ambata a cikin farkin bacci na. Lokacin da abin da ya faru kwanaki 4 da suka shuɗe da na manta shi gaba ɗaya a raina yake neman maimaita kansa a wannan daren tamkar ranar ma a yau. A matuƙar gigice na farka, jikina na mazarar rawa haɗe da bugawar zuciya tamkar za ta faso ƙirjina ta fito. Na fashe da kuka ina mutsu-mutsun fita daga jikinsa, sai dai hakan ta gagara a yau don yi min riƙo ba na wasa ba. Ga baki na an ɗaure shi da yanda ba zan iya magana ba. Wata irin siririyar dariya ya sake a cikin kunne na. Yau ma dai muryar tamkar irin ta wancan ce. Haha, sannu jaruma, yau ma na dawo gare ki. Ranar kin yi nasarar korata ko? To ki sa a ranki yau duk gudun ki ba za ki iya tsere min ba. Har ki wace ce da kike isa ki ruguza ni? Na zo miki da lallami ranar amma kika ki saurara ta. Haha, ke baki isa zama matar aure ba yarinya, sai na karɓi abin da yake nawa. Gashi kina a cikin yanayin da na fi buƙata ma, kina haila kina bani shi kenan. Dan samun sa ba da igiyar aure a kanki ba shine yafi komai muhimmanci. Ba kuma zan sake bibiyar ki ba da na samu cikar burina. Haha, Bilkisu ke ce kammaluwar nasarata, ke ce ƙarashen nasarori na da dukkan wahalhaluna na tsawon shekaru. Zan cika nasarata. Haha, ta ya kike tunanin zan bari ki kubce min? Daura miki igiyoyin aure tamkar ni aka daure da igiyoyin. Ta ya zan bari hakan ta kasance ban amshi abin da yake cika makin nasarori na ba? Abin da nake ta bibiya tsawon shekaru kenan. Kar ki yaudari kanki da tunanin ranar kin tsira, yau ma za ki tsira. Na miki shiri sosai a yau Bilkisu, na shirya ma wannan ranar dan tana cikin damammakin da idan na rasa su babbar asara ce a gare ni. Bana asara yarinya, sai dai nasara. Ha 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 ha. Duk wannan maganganun da yake min a cikin kunne na, na zama tamkar wata gawa ce a kwance. Gangar jikina ne kawai a duniya, amma numfashina da tunanina ba sa tare da duniya. Ba a maganar zubar hawaye ma, don waɗannan Da ma ke saka su fitowa. Wata irin hasala zuciya ta ke yi da kumburar ɓacin rai irin wanda ban taɓa tunanin ina da shi ba. Haka kawai yau nake jin zuciyata ta bushe, duk da ina jin tsoron ya samu nasarar da yake fatan kuwa, sai dai ban fasa gaya ma Ubangiji na ba. Addu'a nake kawai, ina kiyasta tunanin shaidar da zan iya bar ma koma wane ne wannan shaiɗanin. Ba zan yi sake irin na waccan daren ba a yau insha Allah. Ko da a ce zai ci galaba a kaina, ni ma sai na ribanta da shi da izinin Ubangiji na. Lokacin da ya sassauta min rikon da ya min yana shirin hawa kaina, sai na samu damar ba da dukkan ƙarfi na da ya zo min daga mahalicci na wajen ƙoƙarin son ture shi. Sam hakan bai ba mai sauƙi ne a gare ni, dan da alama zan ƙara rayuwata ne wajen jifan ka da munanan addu'o'i da ba za ka samu cikar burin naka ba, sai ya zame maka musiba. Mugu azzalimi, Allah ya gaggauta tona asirinka da ma ko suwaye kuke aikata ma 'ya'yan mutane barna. Allah ya ruguza ku shedanu, insha Allah watar jahannama ce makomarku in har ba ku tuba kun koma ga Allah ba, ba tare da neman yafiyar bayan da kuke cutarwa ba. La'anannu masu ado da rigar musulunci suna cin duniyar bayan Allah. Insha Allah ba za ka cika burin nan naka ba ko da ko ka samu nasara a kaina. Ya faɗa yana danne min baki tare da burkice ni ƙasa, ya falla min wani gigitaccen marin da komai ma ya tsaye cak na wucin gadi kafin na ƙwalla ƙara. Ya sa hannu ya danne min baki tare da kaina da azabar ƙarfi. Kiciniya na fara don har da hanci na ya haɗa gaba ɗaya, ta ko ina ya kushinsa nake, duk da babu farce a hannuna sosai. Hannuna ne ya sauka akan wuyansa. Jin wani abu a ɗaure kamar sarƙar bit, na samu damar fincikarsa da masifar ƙarfi saboda fita a hayyacina da na yi lokacin da numfashina ke gab da barin jikina. So mai saurare, bari mu dakata a nan, sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.